Akwai takarda da ta shigo, ina jin shekaran jiya kenan zai kama ko, da take magana da Allah a yi tambihi akan abin da ya shafi ibadar itikafi da ake yi a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadan, tare da jan hankalin 'yan uwa mata akan abin da ya kamata su kasance akan shi duk lokacin da suka yunƙura suka shiga cikin wannan ibada. Na farko dai, lallai mu sani ibadar itikafi tana daga cikin ibadu masu girman matsayi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, domin ibada ce da aka samar da ita ko ake yin ta saboda ƙarfafa alaƙar bawa da Allah Maɗaukakin Sarki, ƙarfafa imaninka, domin ka keɓance a masallaci, ba abin da kake yi sai bautar Allah Maɗaukakin Sarki, karatun Alƙur'ani, zikiri, addu'a da salloli da sauran nafilfili waɗanda suke ba na wajibi ba, da duk wani abu wanda yake sunan shi alaƙar bawa da Allah Maɗaukakin Sarki wadda take alaƙa ce ta kai tsaye. Kuma wannan la shakka cewa yana cikin manyan abubuwan da za ki riƙa lokacin da kika zo yin itikafi, ya zamanto kin yi shi bisa kyakkyawan niyya, ikhlasi, domin neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma wannan ibada ta itikafi ibada ce wadda take amsa sunan sunna. Aikin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Nana Aisha ta ce Manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kan ibadar itikafi a kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadana har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa, ya ce ina mamakin yadda mutane suke barin ibadar itikafi. Ibadu da dama Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi su a rayuwar shi, amma daga ƙarshe ya zamanto ya bar su banda ibadar itikafi, tunda Nana Aisha ta ce har Allah ya karɓi rayuwarsa. Sannan kuma matan Manzo sallallahu alaihi wasallama sun yi itikafi a yana raye, sannan kuma bayan yayi wafati ma sun yi itikafi bayan babu shi. Wannan sai ya ba da lasisin cewa mace za ta iya yin ibadar mai itikafi. To amma sai dai da cewa akwai wasu abubuwa da lallai ya kamata ita akan mace har kullum, saboda kasancewarta ta musamman a addinin Musulunci, duk wani abu wanda yake sunan shi kariya da kiyaye alfarmata, addini ya tanadar da shi. Mace kawai in kin yi ra'ayin itikafi ba za ki kullo jakarki daga gida kawai ki ce ke kin tafi ba, babu izini, babu shiri, babu wani tabbaci ko amincin inda za ki je ki gudanar da wannan ibada. Ba haka ba ne ba. Na farko dole ya zamanto kin samu majibincin lamarin da zai baki izinin zuwa yin wannan ibada. Idan kina da mahaifi, dole sai da izininsa. In babu shi, akwai wanda suke makwafinsa, sai sun baki izini da lasisi. In kina da miji, wannan kan min babi aula, domin yanzu wani nau'i ne na haƙƙinsa zai iya zamantowa ya saraya, domin za ki je ki zauna a masallaci ki ɗauki wasu kwanaki kina a cikin wannan ibada ɗin. Abubuwan da watakila yake da sunan gudanarwa cikin gida da kula a cikin gida da kula da yara da sauransu, duk zai iya zamantowa an rasa su ko an samu tauyuwarsu, ko da ko kin wakilta wanda zai kula da wannan abu. To da haka izini ne sai kin nema a gurinsa tukunna, sannan idan ya baki dama. Na biyu, ya zamanto inda za ki je ki wannan itikafi akwai aminci a wannan gurin. In an ce aminci, kowane irin abu ya shiga ciki cikin abin da ɗan adam zai samu kariya da kiyaye darajarsa da mutuncinsa. Ya zamanto akwai aminci na cewa ba za ki je ki tozarta a wannan guri ba, ta yadda wasu abubuwa da kike buƙata ma ba ki da takamaiman inda za ki yi su, ki je ki shiga walagigi. Ba haka lamarin addini yake ba. Akwai aminci yadda wannan guri da ake ciki ba za a ce wata rana an zo an samu farmaki ko an kawo hari ko an zo an yi wani abu wanda yake zai taɓa mutuncinki, afwan, ko kuma ya taɓa wani abu wanda yake alfarmaki na ya mace ba. Duk ba a yadda cewa ki je ki itikafi a wannan guri ba. Lallai ya zamanto keɓantaccen wuri ne wanda yake ƙarƙashin kulawar jagororin wannan gurin, wanda ya zamanto mata suna da wani i'tibari, suna da wata kulawa a wannan gurin. Wani ba zai keto ya zo ya shiga cikinsu ba, kamar yadda ke ma kuma ba za ki ta ketawa kina fita ki kai ki komo cikin abin da yake baya daga cikin sifa ta yin wannan abin da ya shafi itikafi din ba. Kamar yadda yake cewa an riga da an sani, itikafi idan aka shige shi kuma ba a fita sai ya zamanto an ga watan sallah. Ma'ana a kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadana kin shiga itikafi, kina so zaki itikafin waɗannan kwanaki, to ba za ki fita ba har sai an ce yau gashi 29 an ga wata, ko ba a ga wata ba an wayi gari 30, wannan rana kun kai wannan azumi, to lokacin fita itikafi yayi. Duk da wasu daga cikin magabata suna ganin yana daga cikin abubuwa masu kyawu ya zamanto mai itikafi in ya fito daga wurin itikafinsa to sallar idi ya tafi, to ya sai ya zamanto ya cike kwanakin da suke ganin a kwaɗaice ya kamata a ce mutum ya cike su. Fitowarki daga masallaci sai da darura wadda take kuswa, rashin lafiya mai tsanani, Wani al'amari dai wanda za a ce idan babu kai wannan al'amarin zai samu tawaya, in baka je ba akwai matsala gagaruma, to wannan ne zai iya fitar da kai daga wannan guri. Amma in ba haka ba, abin da ake so in kin shiga itikafi to ki nutsu, ki zauna a ciki cikin abin da yake ya kai ki. Akwai abubuwan da suke sanya itikafi ya zamanto ya karye, ma'ana ya hausar da yake nan karyewa ko batsala, sai ya zamanto kamar an samu datsewa akan abin da kika ɗauko kike kansa na cikin ibada. Ciki daga ciki abin da malamai suke cewa na farko kuma mafi muni, Allah ya kiyaye mu da ku baki ɗaya, shine ar-ridda. Mutum ya zamanto ya yi ridda daga musulunci. To lokacin da wannan ya auku, maganar itikafi kuma ta zamanto wani abu. Lokacin da mace uzurin wata ya zo mata tana cikin itikafi, to itikafin nan ya riga da ya tsaya kat. Amma abin da suka ce bai rushe ba, abin da ta yi na daidai na kwanakin da ya gabata Allah zai karɓa mata insha Allah. Za ta fito daga masallaci ta koma gida. Idan watakila uzurin watan da take takaitacce ne har za ta yi tsarki, to idan ta yi tsarki za ta dawo ta ci gaba daga inda ta dora a cikin wannan itikafi din, amma dai ba za ta zauna a cikin masallaci a wannan yanayi ba. Cikin abubuwan da suke kawo katsewa na itikafi ko kuma karyewarsa, akwai mu'amala ta auratayya. Duk sanda ta samu, to itikafi kuma ya zamanto ya karye akan wannan, kamar yadda a malamai na mazahibul fiqhiyya gabaki ɗaya suka tafi akan haka. Akwai sauran ahkam waɗanda suke masu muhimmanci akan abin da ya shafi itikafi, to amma yanayi na lokaci lallai ba zai ba da dama a tsawaita a kai ba. Akwai ladubba da ya kamata cewa lallai mai itikafi ya siffanta da su. Ibada ka zo yi, yakfi cewa ka taho gurin Allah, domin kai bakon Allah ne a daidai wannan lokaci. Yakfi cewa ka zo ɗakin Allah Maɗaukakin sarki a ban ƙasa, ina kenan? Masallaci, da abin da yake da shi na alfarma da abin da yake da shi na falala. Da haka a matsayinki na mai itikafi, ya ladabtu a gare ki ya zamanto cewa kin siffanta da ikhlas. Ki itikafin ki domin Allah Maɗaukakin sarki, domin shine tushen aiki, shine da lasisin da aiki yake samu gurin Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan aikin ko kuma ya ƙi karɓarsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah Maɗaukakin sarki baya karɓar aikin da aka yi shi domin neman yardar wani, domin burgewa, domin kaza. To cikin musibar zamanin mun nan na yanzu, abubuwa da dama wani lokaci sukan zamanto sun yi tasiri gurin wabtar ikhlasin mu a cikin ayyukan mu, sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana ya kuma ba mu ikon kamantawa. Don haka ki zamanto kin taho bi ikhlas, ba wance ta taho bara ba, wance ta yi bara waccan nima barin je, ba masallaci da su wance da su wance sun haɗu ba, ke ma ki je ku je ku dinga haɗa mitin da daba a masallaci, ki domin Allah Maɗaukakin sarki. Abu na biyu, in kin zo abin da ya kaki ya zamo shi ya kawo ki. Kin zo ne domin ibada, domin bautar Allah Maɗaukakin sarki. To ki mai da hankali akan abin da ya kaki, musamman a cikin wannan kwanaki 10 na ƙarshe. Wallahi duk wadda Allah Maɗaukakin sarki ya bata damar da za ta yi itikafi, ta gode wa Allah kuma ta yi amfani da damar ta. Da yawa suna so suna kwaɗayi, ba su da damar, ba yanayin da za su zo su zauna su. To in kin zo, ki ribaci wannan darare ta hanyar raya su da sallah da karatun alkur'ani da zikiri da ambato da addu'a. Kya samu ki samu gwaggwaɓan dace na rabautuwa da daren Lailatul Qadri. Domin abin da malamai suka ce, duk wanda ya raya dararen nan na kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadana, kin raya su duka, kin dace da Lailatul Qadri, domin a cikin su take. To abin da ya kawo ki masallacin nan lallai ya zamanto kin yi ƙoƙari kin ƙayyada kanki da shi, ba shagaltuwa da wani abu ba. Cikin abin da malamai suke faɗa suka ce ko abin da ya shafi harkoki na neman ilimi da sauran abubuwa, matuƙar ba abin da yake da alaƙa da zikiri ba ne ba kai tsaye, ko kuma da ya zaki gyara wannan ibada da ke ciki, ki ajiye shi ki shagaltu da abin da yake ambaton Allah da karatun Qur'ani da salloli da sauran abubuwa a cikin waɗannan kwanaki da suke takaitattu ƙididdigaggu. Allah ya sa mu dace. Cikin ladabi da zaki, abin da bai shafe ki ba bai shafe ki ba. In kin zo itikafi ba kin zo ba ne ba kawai ku dinga haɗa depot na tsegumi da gulma da tsugudidi da rikice-rikice da faɗa da sa ido da kal. Kullum in an zo itikafi masallatai da dama irin wannan cases ɗin suna faruwa. Mata, Allah dai ya shirye mu. Wai ba za a samu wani adadi su zauna a guri salin alin lami lafiya ba, sai wance da wance sun haɗe, wance da wance sun sa ido, wance da wance gulma, wance da wance zunɗe. Me kika zo yi masallaci? Ya zamanto abin da ya kawo ki shi ya kaki, kuma abin da yake gaban ki shi yake gaban ki, kuma abin da bai shafe ki ba bai shafe ki ba. Ki ji da abin da yake gaban ki.
Amma duk sanda ya zamanto kin zo, duk surutun ki wa kanki kaidi in kin shigo wannan ibadar. Duk yawan maganar ki wa kanki kaidi in kin shigo. Duk yanda kike ganin wancan abin ya cancanci ki magana, kame bakin ki, kina cikin ibadar azumi. Ki kame bakin ki, ki samu ingantaccen azumi da ingantacciyar ibada. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa man kasura kalamu kasura saqafuhu. Don da maganarsa ta yi yawa, to tuntubansa shi ma zai yi yawa. Ratatatatata, ki ta surutu, kin ga wancan kin tanka, kin ga to magana ta yawa tun ana yin ta kirki har za a koma wadda take ba ta daidai ba. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu, ya sa mu dace. Sannan ya zamanto cewa wannan gurin itikafi idan kin shigo shi, duk wani abu wanda yake zai alakanta ki da alamul khariji, rayuwar da ake yi a waje, ki takaita shi gwargwadon lalura. Wata ta shiga itikafi amma ba itikafi take ba sarahatan. So ake ka keɓance kanka, ka mai da kanka abin da yake neman yardar Allah ne. Wata tana cikin itikafi nan, kika kasa awanninta zaki iya cewa awa 7, awa 8, awa 10 wayarta tana hannunta. Ta ce ta leƙa wancan shafin na sada zumunta, ta leƙa wancan shafin, ta buɗe wancan group, ta gama chatting da waccan, ta gama buɗe TikTok, ta gama buɗe kaza, ta ji kaɗa kaɗa, ta ji. To ina itikafi a nan gurin? Babu. Ya zamanto kin keɓance ɗin nan da gaske cewa lallai ibadar Allah Maɗaukakin sarki kike. Cikin ladubba, ki zamanto mai tsafta, mai kula da tsaftar mahallin da kike zaune. In an ce masallaci, wato muna da wata mummunar ɗabi'a da tana yawan yi min ciwo ni dai a raina. Wai duk abin da aka ce wannan na kowa da kowa ne, to kuma kowa sai yanda ya ga dama a kansa. Irin wannan abin wance in jifa ya wuce kaina ya faɗa kan kowa. Wata a gidanta abin da ba za ta yi ba, amma in ta je gidan biki, in ta je bakunta, in ta je wurin taro, in ta je komai, wai sai ta tana ganin cewa wannan abun ai ba ita ce mas'ula a kansa ba. Mu ji tsoron Allah. Muka samu kanmu, mu kiyaye haƙƙin junanmu ta gurin tsaftace abin da zai zamanto ba zai cutar da 'yan uwanmu da muke tare da su a wannan gurin ba. To ina kuma ga masallaci, wuri da yake mai alfarma, guri da yake ba inda ya cancanci ya samu kulawa da alkintawa da tsaftacewa kamar masallaci. Dan Allah masu itikafi su ji tsoron Allah, su dinga kula da tsaftar wannan guri. Na'am, wani lokaci yakan zamanto cewa taruwar da za a yi guri guda da bukatu na ɗan adamtaka da suka iya bijirowa da shirgin wance da na wance da na wance, in sun haɗu a guri zai iya ba da manzar ɗin ya zama wani iri, amma an kula za a samu sauƙi. Da haka dan Allah a kula, mata ku ji tsoron Allah, masu itikafi ku kame mutuncin kanku. Ku kame mutuncin kanku. Wallahi wani lokaci yanayin da in mutum ya ɗan leƙa yana ganin kunnan ko mai wucewa, musamman mu dai a nan gurin ga waɗannan windows ɗin da suke zamantowa suna kawowa nan, ko wani dalili zai sa maza su wuce ko wani abu, sai kiga wacce an cire ɗan kwali kamar tana ɗakin ta, wacce ta kwanta, waccan ta jaye zani, waccan ta yi kaza, su ta rikici da yan agaji. Ana nuna musu ga annabi, in ji Hausawa, suna rantsa ido. Ana nuna miki ki gyara, kina nuna cewa ke ba isa ba, ki dinga wata ƙafafa kina ɗagawa. Ke da kika zo wurin Allah, ina ke ina girman kai, ina ke ina raina mutane, ina ke ina rikici, ina ke ina izgilanci, ina ke ina bakar magana? Da haka abin da ya kamata mutum ya yi na kamewa, ba na ce ki zauna kirif cikin hijabi duk zafi duk wahala duk kaza. In kun keɓance iyaku, za ki iya cire hijabinki ki sha iska saboda yanayi na zafi ko wani abu makamancin haka. In ra'ayinki ne haka za ki iya yi. To amma ko me za ki ya zamanto akwai mutuntawa a ciki, saboda alfarmar wurin da kike, saboda mutuncin kanki da zaki kare, domin ba wuri ba ne ba na wargi. In kin zo itikafi ba kin zo show up ba ne ba, ibada kika zo. Wata na itikafi kullum basket, wani bin wani daga gida, a dafo wancan, a soyo wancan, a kawo wannan, kawai a kawo mata irin ita hajiyan Allah ɗin a zuwa ajiye mata a masallaci. Ba ina cewa kar ki ci mai daɗi ba, amma ki yi abin da yake ba zai zamanto akwai sosa zukatan wanda kike tare da su. Akwai abin da mutum yana barin shi saboda ya zamanto ya tausashi zuciyar wanda yake tare da shi. Kwana nawa ne duk daɗin da kika ci a kwana 20 ɗin farko, ɗan ɗaga mai ƙafa a kwana 10 ƙarshen. Ba ina cewa karki ci mai daɗi, amma karki abin da zai zamanto akwai sosa zukatan waɗanda kike tare da su. Karki abin da yake akwai alfahari a ciki. Karki abin da yake akwai nuna kai a ciki, akwai irin ni ta musamman ce, ni ta kaza. Wannan bai kamata ya kasance a cikin yanayin yadda mai itikafi zai kasance a kai ba. Kusan abu na ƙarshe, dan Allah ku yi ƙoƙarin duk a masallacin da kuka samu kanku za ku yi itikafi, to ku ba wa hukumar masallaci haɗin kai, ku ba wa masu kula da kuɗin nan haɗin kai. Duk wannan faɗi tashin da suke yi da 'yan hisba da 'yan agaji da 'yan waye da za a yi ta faɗi tashi saboda ku samu ku yi ibada cikin sauƙi. Tsari zai iya zuwa ya bi ta kanki, in sai ya bi ta kanki, abin da kike so ki yi ko kike da ra'ayinki amma wuri bai yarda da shi ba, sai ki haƙuri.
Amma ba za ki ce ke kin zo ba kuma wai kina so zaki iko yanda kike so zaki. In iko zaki, sai ki zauna a gidanki. Amma in kin zo masallaci an ce banda kaza, to ki yadda banda kaza. In an ce an ba da damar a yi kaza, to za ki iya yin wannan abun cikin ganin damar ki, za ki iya barin shi cikin ganin damar ki, matuƙar ba saɓon Allah maɗaukakin sarki ba. Don haka dan Allah, hayaniyan nan da ake yi da 'yan agaji da 'yan hisba, mata mu ji tsoron Allah. Kwanaki ne duka takaitattu da ya kamata a ce mutum ya haƙure ma wa abubuwa da dama, ya kai zuciyarsa nesa domin ya samu ribar abin da yake ya fito da shi a wannan guri. Abu na ƙarshe, lokacinki mai tsada ne, lokacinki takaitacce ne. Kar ki ɓata lokacinki akan abin da ba zai amfanar da ke ba. Ba ke ba bacci shirin tun farkon dare har ƙarshen dare. Ba ki ba doguwar hirar da ba ta da amfani. Ba ki duk wani abu da zai ci lokacinki, su wayoyin nan kamar yadda na faɗa da su abubuwa, ki ƙoƙari ki takaita su, ya zamanto cewa lokacinki mafi yawan sa a cikin waɗannan kwanaki kin tafiyar da shi cikin abin da yake neman yardar Allah ne. Sannan kuma ki shagalta da addu'a. Addu'a kuma ba wai ga kanki kaɗai ko ga 'ya'yanki ba, addu'a ga al'umma ma baki ɗaya, addu'a ga 'yan uwa da masoya da makusanta, saboda yadda muke cikin yanayi na damuwa da al'amura ɗin nan, to yana cikin kuma hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa bawa zai samu karɓaɓɓiyar addu'a shine ka roƙan mawa ɗan uwanka addu'a ba tare da ya sani ba cikin abin da yake alkhairi ne a gare sa. Mala'iku za su ce kai ma Allah ya maka. Da haka ku da kuke shiga wannan itikafi, ku zamanto jakadunmu ne na alkhairi a gurin Allah madaukakin sarki. Taya kawunan ku da mu addu'a da ƙasa da shugabanni da jagorori da malamanmu da duka, Allah maɗaukakin sarki ya amintar da mu, ya zaunar da mu lafiya. Wannan shine dai a taƙaice jan hankalin da zan yi akan abin da ya shafi itikafi. Allah maɗaukakin sarki ya samu.